Muradin zuciya sabon shiri daidai da zamani. Ilimantarwa da fadakarwa da nishaɗi a Whiteblood ta YouTube. Muradin zuciya, muradin zuciya.
Bismillahirrahmanirrahim. Ikram kashi na uku. Ai kuwa ta riƙe baki ta ce, "Cap, abin naka hauka ne Ali, wato kai kafi ubanka ma wanki kake mata. Banza munafiki, in nace kai mun wanki sai ka ce kaza da kaza, ko ka yi kana ƙunƙuni, amma nan ka zo ƙaramar yarinya wacce ka kusa ninka shekarunta kana mata wanki." Ta juyo kan Ikram ta ce, "Ke kuma munafuka, ni na san ba banza ubanki ya bada sadakar ki ba. Daga gani ke mai ya ce, wato zaki maƙalƙale wa jikana ko? To in ma wani abin kike so ba za ki samu ba, lokaci nake jira na ɗaura aurensa da Murja. Jininsa ne masa auren gata, ba irin wulaƙantaccen aure irin naki ba. Don haka tun wuri ki sakar masa kurwa ya wala." Ta dawo tana fuskantar Haidar kana ta ce, "Kai kuma abin da ya shigo da ni shine, na ji Balaraba ya ce ka je masa da maganar sauran gadon ka, wai zaka ja jari ko? To na cinye, domin ko yana nan bai isa ya kwata ba balle kai. Ka gode wa Allah da ka tsira da wannan gidan ma. Banza wawa ɗan wawiya, an ce maka gadon naka kai kaɗai ne, zaka kawo mana zancen banza, to ba za a bayar ba. Lokacin da ubanka ya samu kuɗin da taimakon suwa ya samu? Munafiki, shi yasa na ce kar uwarka ta ɗauke ka, da ban san kalar munafuncin da za ka yi ba. Yanzu ma gashi ka ƙware tunda ka tsotso a wajen uwa." Ta juya ta fita. Ikram tsorata ta yi da ganin yadda jikinsa yake rawa, ga idon sai mungun ja, ta ce, "Don Allah ka yi haƙuri." Tuni kuka ya kubce mata, ta dawo kusa da shi ta dafa shi, shi ma ba shi da zaɓin da ya wuce kukan, da haka a hankali idonsa ya dinga zubar da hawaye. Da ƙyar ta dinga ba shi haƙuri, ya miƙe bai ce kuma ba, ya shiga ɗaki ya kwanta. Ta ƙarasa shanyar da duma, ta gyara tsakar gidan, ta ɗora musu girkin rana domin rana ta fara yi. Haka ta gama girkin su don yau ko sallah azahar a gida yi, kuma ya ƙi magana, sai dai ta ga idonsa na zubar da hawaye kawai. Tun daga wannan ranar da Gwaggo ta shigo, wasa-wasa Haidar gaba ɗaya daina walwala a gidan. In ta kawo masa abinci godiya kawai yake mata, gaba ɗaya ya canza kusan kwana 3 kenan. Abin yana damunta sosai. Ta saba da yadda yake mata, ya saki jikinsa da ita, ya yi mata dariya duk da damuwar da take ciki, dalilinsa damuwar ta fara raguwa. Amma shi gashi yana cikin damuwa, ta ma rasa yadda za ta shawo kansa. Fita ma in ya fita baya daɗewa sai ya dawo gida ya kwanta. Hankalinta duk ya tashi. Yau tana zaune aka yi sallama, Haidar yana nan, kafin ta yi magana ya fito ya ce, "Waye?" Yaron ya ce, "Kaya aka kawo ma." Ya ce, "Tom." Ya fita. Bai daɗe ba ya dawo, can yamma ya ƙara fita ya dawo, sai gashi an ƙara buga musu ƙofa. Ta yi tunanin almajirin da ta aika siyo fiye wata ne, sai ta buɗe sai ta ga wani yaro, wai Haidar ya zo. Ta ce, "In ji wa?" Ya ce, "In ji 'yan sanda." Gabanta ne yanke ya faɗi, ta ce, "Me zai musu?" Kafin yaron ya sake magana sun ɗaga murya da cewa, "Za mu shigo idan ba za ka fito ba malam." Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un ta ambata tana duban yaron, ta ce, "Ka ce yana zuwa." Babu yadda ta iya, ta shiga ciki ta zauna kusa da bakin gadon da yake kwance tana kallon sa, shi ma kuma ita yake kallo. Ta ce, "Yaya, wai ana kiran ka." Ya ce, "Su waye?" Ta ce, "Wai 'yan sanda ne." A ruɗe ya miƙe ce, "'Yan sanda kuma?" "I, ka taso, sun ce za su shigo in ka ƙi fitowa." Ba shiri ya miƙe ya zura rigarsa ya ce, "Miƙo min agogona." Ta biyo shi da shi, kafin su fita har sun shigo ya ce, "Yallaɓai, ina da mata fa, ga ni nan yanzu zan fito, kuma ma laifin me na yi?" Ɗan sandan ya ce, "Mu je za ka ji." Ba shi Ikram ta janye hijabin ta za ta bi bayan su, ya ce ta zauna. Ta sa mai kuka tana cewa, "Dan Allah ka bari na biyo ka." Ya ce, "Na ce ki zauna, kina kallo duk maza ne, za mu tafi da ke a cikin su ne?" Haka ta haƙura ta zauna tana kuka ba don ranta ya so ba. Ta san dai a ɗan zaman da ta yi da shi ba shi da abokin faɗa, ba shi jan rigima, to me ya yi wa 'yan sanda, ko dai guggunsa ce ta kai shi ƙara? Haka dai ta zauna ta kitsa wancan ta warware wancan, har dare bai dawo ba. Wasa-wasa aka kwana, yini na shirin yi, ta kasa zaune ta kasa tsaye. A fili take furta, "To ya zan yi?" Ta faɗa tana jan hijab ɗinta ta yi waje. Sai ka da Gwaggo a farfajiyar gidan da ita da wani. Ta gaishe su suka ɗauke kai kawai, sai ta yi hanyar waje ta fita. Tana duba mutane, can sai ga abokin Haidar Awwal a zaune. Ta yi ajiyar zuciya ta matsa kusa da shi. Sallama ta yi masa ta ce, "Don Allah, ya Haidar ne tun jiya da aka ce 'yan sanda sun zo har yanzu bai dawo ba." Ya sauke numfashi ya ce, "Ki yi haƙuri. Fafutukar da na zauna ina tunanin ma yadda zan ɓullo al'amarin nake. Da yadda zan shigo na sanar miki. Don akwai matsala." Ta ce, "Me ya faru da shi?" Ya ce, "Wasu yara ne suka kawo masa kayan sata, shi bai sani ba. Inda Allah ya taimake shi ya siyi kayan da daraja. Sai dai daman bai cika musu kuɗin ba saboda ƙarancin kuɗi a hannunsa. Shine 'yan sanda suka ci tararsa 50,000. Gashi ya ce kwata-kwata 20,000 ce da shi a account. Na zo wajen 'yan uwansa babu wanda ya kula ni.
Ƙarshe ma cewa suka yi a kai shi prison. Hankalina ya yi masifar tashi Ikram, yanzu na samu 10,000, amma ko bashi an hana ni ko da na 1,000 ne, balle kuɗin ma ragowar 20,000 ne, tunda an samu 10 ga 20 ɗin cikin account ɗinsa. Sauke numfashi Ikram ta yi ta ce, yanzu in aka kai musu 50,000 ɗin za su sake shi? Ya ce i, haka suka ce. Ina zuwa, kafin na fito don Allah ka tarar mana a daidaita. Ina so na je na gan shi. Ya ce to. Shiga ciki ta yi ta ɗauko 35,000 ta fito a kuɗin da aka kawo mata. Ta ɗauko ɗan kwaɗo ta kulle gidansu. Gwaggo har a lokacin suna tsaye ta shige su, ta zo gurin Awwal suka tafi station ɗin. Kafin su ƙarasa ta ce, ga 30,000 ɗin ka cika sai ka basu. Ya karɓa yana kallon ta cike da mamaki ba tare da ya ce komai ba. Suna isa ya je ya yi cike-ciken komai aka fito da Haidar. Tsabar mugunta har targaɗe suka yi masa, sai ka ce shi ne ɓarawon. Duk ya yi baƙi da datti a kwana ɗaya ya kuma faɗa. Da gudu ta taho kusa da shi ta rungume shi tana kuka. Ya yi murmushin ƙarfin hali ya ce, mu je gida Ikram. Mutane kowa kallon su yake, hatta Awwal ma. Shi mamaki ma yake aka ta fara son Haidar. Suka shigo Napep suka taho gida, tana riƙe da hannunsa, ji take kamar za a ƙwace shi a koma da shi. Da yanzu ta yarda shi kaɗai ne gatanta bayan Ubangijinta da Annabi sallallahu alaihi wasallam. Haka suka iso gida, Awwal da shi suka ɗan tsaya magana, ita kuma ta buɗe gidan tana jiransa. Ya gama ya shigo ta sa musu sakata. Ta shiga ta haɗa masa ruwan wanka, sannan ta je ta haɗa masa girki mai daɗi da lemo. Har ya fito tana kicin, ya zauna a falo bacci ya ɗauke shi. Da ta zo ta gan shi sai ta ƙyale shi don ta san bashi ne yake bin sa na wahala. Ta jera kayan abincin har magarib ta kawo kai bai tashi ba. A ranta ta ce ko dai tashinsa zan yi. Bata gama tunani ba aka fara bugu, ta fita da sauri ta buɗe. Gwaggo ce ta ce, ‘yar sadaka, ina baban ɓarayi yake? Na ji an ce an sako shi, kira min shi. Ran Ikram ya ɓaci, wai baban ɓarayi. Ta ce ya fita, don ta san yanzu za ta kuma ɗaga masa hankali da fitinarta. Gwaggo ta ce in ya dawo ya same ni a turakata. Ta ce tom, ta rufe ƙofarta ta ɗaura alwala ta shiga za ta tashe shi sai ta gan shi a zaune. Ta yi murmushi ta ce, ka je ka yi alwala, magarib ta yi. Ya kalle ta yana murmushi ya ce, me yasa kika ce mata bana nan? Ta ce, takura ma fa za ta yi. Ta shige cikin ɗaki tana murmushi ita ma. Yayi dariya ya ce, ta gane halin Gwaggo ne kawai ita ma. Tashi ya ɗauro alwala ya musu jam'i. Bayan ya idar ta ce ga abinci. Fara bani ruwan tea ɗin, ya faɗa. Ta ce tom. Ya fara shan tea ɗin yana lumshe ido. Sun ɗau lokaci a haka kafin ta kira sunansa. Ta ce yaya Haidar. A sukwane ya buɗe idonsa ya zuba su a kanta. Kowane ilahirin jikinsa sai da ya amsa sunan, bakinsa ne kawai ya nauyin furtawa. Ta sake kiran sunansa don ita bata ankara da yanayin da ya shiga ba. Don Allah ka dinga kula sosai da mutanen nan, kar su je su cutar min da kai, don yanzu na fahimci bani da kowa sai kai. Samun ka a cikin rayuwata babban ni'ima ne. Ina kallon ka a matsayin wani jigo a rayuwata, duk da ina jin tsoron wani abu, wataƙila kai ma ka guje ni saboda shi. Ɗagowa yana dariya ya ce, kina da abin gudu ne? Ka san dalilin da yasa Daddy ya baka ni? Ya ce a'a. Daddy na likita ne kuma ɗan boko ne sosai. Mama na malama ce a jami'ar da ke garin nan. Sun saka babban buri a kanmu domin mu yi karatu mai zurfi. Hakan yasa tun muna yara Daddy ya zaɓa mana abin da za mu karanta. Babban yayanmu Abdul engineering, sai ni da yake so na yi medicine. Ƙanwata kuma ya ce lauya za ta yi. Hatta ƙannenmu Abba da Al'amin ya zaɓa musu. Al'amin likita amma ɓangaren ƙashi, Abba kuma ya ce masa fannin noma. Duk wannan abin da nake faɗa ma zaɓin Daddy da Mommy ne, ba wai zaɓin mu ba. Kuma ba su taɓa tambayar mu burikan mu ba, ko mun faɗa sai su ce wancan ya fi, ba sa son shashanci. Tare aka sa mu makaranta ni da Abdul, muna shiga SS1 na yi repeat. Saboda ni bana gane science class ɗin. Son samu na ni a bar na je art class, amma Daddy ya ƙi. Yayanmu ya fi ni fahimta sosai, hakan yasa ya wuce ni na dawo tafiya da Najuwa, ita kuma art class take. Haka ta zo ta fi ni domin kwata-kwata bana gane maths da physics har gara chemistry. Hakan ya tunzura daddyn mu sai ya siyo mata abu don duk na ji haushi. Yana cewa na dawo mai wasa, lokacin ina junior na fi ƙoƙari. Tun ina ɗaukar abun wasa in aka yi exam bana yin ƙoƙari har daina kula ni ake a gidanmu. Har muka zo zana exam ɗin ƙarshe a secondary, ita ma na faɗi gaba ɗaya NECO da WAEC. Shine ya ce ya gaji, gwanda ya yi min aure, ba zai dinga kashe kuɗinsa a banza ba. Shine dalilinsa da yasa ya bada sarkata a masallaci. Shiru Haidar yayi yana kallon ta, ita kuma ta taƙaddara kenan. Ga uwa ga uba amma marasa fahimtar abin da yaran suke ciki. Ko shi ya san menene matsalar.
Ƙin ci gaban karatunsa a ɗan labarin da ta bashi yanzu. Numfashi ya ja ya ce, ki sa a ranki matsalar nan ko ta fi girma haka ba zan iya juya miki baya ba. Ni ma ke kaɗai ce ahalina wacce zan iya nuna wa duniya ke. Kin zama jigo babba a rayuwata tun da na ɗaga hannu na ce ina son aurenki, na ji a jikina abokiyar share hawaye na samu. Ki sa a ranki Haidar ba miji ne kaɗai a gare ki ba, shi ɗin wata tsoka ce a ɓangaren rayuwarki. Hawaye ne suka bin kuncinta ta ce, na gode da karamcinka gare ni, yayana. Ya murmushi ya ce, ina kika samu kuɗi? Ta ce, kuɗin da Daddy ya ban da Mommy ne na ɗauka a ciki. Ya dube ta ya ce, me yasa za ki ɗauka? Ta ce, amfanin kanmu na yi fa. Ya murmushi, na janyo dai kin taɓa kuɗinki. Ta ce, yanzu ka ce ni ce ahalinka wacce za ka nuna wa duniya, kuma abuna ai abinka ne. Murmushi yayi yana cewa, mu yi sallar isha'i sai mu ci abincin. Ta ce, Tom. Washe gari da zazzaɓi ya tashi saboda duk jikinsa ciwo yake, gashi ba ko sisi a jikinsa. Kuma ɗazu result ɗinsu na makaranta an ce ya fito, ko kuɗin mota ba shi da shi. Ga kaya yana so ya kai kamfani a siya a bashi kuɗi, amma su ma ba kuɗin abin hawa. Abubuwa daidai barkatai. Take ya ji wani ciwon kai ya kuma sara masa, ga tunani ga cuta. Tunda ya sallar asuba ya kwanta, shi kuma ba bacci ba sai faman tunani. Wajen ƙarfe 8 Ikram ta yi musu karin kumallo. Daɗin ajiye komai kenan, ba su da kuɗi ne amma kayan abinci duk ya ajiye sai abin da ba a rasa ba. Ɗakin ta shigo ta tashe shi, ta gan shi ya lulluɓa da bargo, ta bubbuga ƙofa ta yi masa magana ya buɗe idonsa da ya raurau. Lafiya kuwa? Ya ce, ba na jin daɗin jikina ne. Ta ce, to ka je kemis mana. Ya murmushi ya ce, Tom. Ta kuma cewa, ka taso ga breakfast na haɗa. Ya ce, ki je sai an jima. Yi ta kamar za ta yi kuka, ta ƙi tafiya, ta tusa shi a gaba, haka ya daure ya miƙe ya yi brush ya biyo ta. Suka zauna cin abincin, shi dai kawai ƙarfin hali yake. Bayan sun kammala ta shiga ɗakin da yake mallakinta, ta ɗauko kuɗi ta ajiye masa a gabansa. Kallon ta yi zai magana ta ce, kar ka ce komai don Allah, ka ɗauka ka yi amfani da shi, na san ba kuɗi a hannunka. Tsira mata ido yayi yana kallon ta, ya ɗauki kuɗin yana dubawa, 70,000 ne. Ya ce, duk wannan kuɗin shine zaki ban? Murmushi tai ta ce, wace ce mafi kusanci da kai da za mu rufa wa junanmu asiri bayan ni? Ka fara zuwa kemis a duba min kai, dan zazzaɓin nan zafinsa har nan nake jin sa. Ta yi murmushi tana nuna zuciyarta. Kar ka sa ni takaba da ƙuruciyata. Insha Allah ba yanzu ba. Ya dube ta ya ce, wannan kuɗin amma baya cikin sadakinki ko? Ta ce, yana ciki. Ya ce, bai kamata ki ban ba. Ta katse shi da cewa, kar ka damu, ni ba abin da zan yi da shi yaya Haidar. Ya ajiyar zuciya yana kallon kuɗin kafin ya ce, insha Allah wannan kuɗin zan biya ki in har na samu matata. Allah ya miki albarka. Ta amsa da amin. Ka tashi ni dai yanzu ka je kemis ɗin dan Allah. Ya ce, yanzu kuwa mata albarka. Ya miƙe ya fita. Bayan minti 40 ya dawo ya ce, kin ga har allura suka yi min, na ɗan samu sauƙi. Masha Allah, Allah ya ƙara afuwa ranka shi daɗe. Ya ce, amin mace ta gari. Bayan kwana 3 ya ƙara jin ƙarfin jikinsa, ya je makarantar su, ashe ma ba result ɗin ne ya fito ba. Ya kai kaya kamfani suka bashi ɗan kuɗinsa, ba laifi aljihunsa ya cika. Ya dawo gida a gajiye ya same ta, ta gama girkin rana mai rai da lafiya, kamar ta san zai dawo da gajiyar. Ya ci ya ƙoshi ya yi hamdala, ta ce, yaya wai yaushe zan ɗan fita ne? Don Allah ko gida ka kai ni na ga su Abba mana. Kwantar da hankalinki, gobe zan je siyan wasu kaya na mota da ta lalace, in ya so sai na kai ki da safe da yamma kuma sai na dawo na ɗauke ki. Cike da murna ta ce, na gode sosai yayana. Haka ta yi ta murna, kwanan yau ma da ƙyar ta bari gari ya waye, kuma tunda ta tashi da asuba bata koma ba. Ta yi wancan ta yi wancan, yana ta mata dariya. Ba za ki kai musu tsaraba ba ne ba? Ta ce, me zan musu to yaya? Ya ce, ko ɗan cincin haka, duk da dai sun san mu ba masu ƙarfi ba ne. Ta yi dariya ta ce, mu ma za mu yi kuɗi ne insha Allah. Bari na kwaɓa kuma insha Allah zan gama da wuri. Haka ta yi cincin ɗin cikin ƙanƙanin lokaci, ko ina ya buɗe da ƙamshinsa. Ƙarfe 10:30 a ƙofar gidansu Ikram ya yi musu. Ta ce, yaya ka tsaya ku gaisa da Momi, dan bana tunanin ma Daddy yana gida. Ya ce, Tom. Tana shiga da Momi ta fara cin karo, suka runguma juna. Abinka da uwa, ita ma ta rungume abarta suka shiga ta gaida ta. Momi, daman na san yau baki da lecture. Ta ce, i haka ne. Ikram, ya mai gidan naki? Na ga kin kyau, da alama ya iya riƙe min amanar yarinyata. Ta yi dariya ta ce, ina su Abba? Suna makaranta. Ta ce, ai yini zan yi har sun dawo, bari na kirawo shi ku gaisa. Momi ta ce, au tare kuke ne? Ta ce, i. Za ta fita sai ga daɗin su ya fito ya ce, ke? Ta tsaya tana ƙoƙarin durƙusawa da cewa, Daddy barka da safiya. Ya katse ta da cewa, don ubanki ba na ce kar ki soma zuwa min gida ba? Ba na ƙaunar ganin ki.
Auren ya karɓe ki, abin da kike so shine kika zo ki nuna min ko? To bari in ƙara jaddada miki, bana ƙaunar ganin ki Ikram, tunda kika kasa cika min burina. Abin kunya ne a gurina, abokaina a ce ina da yarinyar da tafi ƙarfin abin da nake so saboda ta sa daƙiƙanci a kanta. Kar ki sake zuwa min gida, idan ina buƙatar ki zan kira ki. Kin ji na faɗa miki. Fitar min a gida. Cikin kuka ta ce, "Daddy, dan Allah kar ka min haka, dan Allah." Kallon sama da ƙasa ya mata, ya ce, "Bari na je na samu mijin naki, tunda tare kuke kin ce ko? Wataƙila shi ya ji abin da zan faɗa masa, tunda ke ƙwaƙwalwarki ba ta ɗauka." Kuka ne ya ƙara kubce mata mai ƙarfi, shi kuwa ya fita ya bar ta a gurin ya samu Haidar suka gaisa kafin ya ce masa, "Kar ka ƙara kawo Ikram gidan nan, in ina son ganin ta zan neme ku." Shiru Haidar ya kasa cewa komai, sai da daddyn ya kuma ce masa, "Baka ji ba?" Ya ce, "Tom." Yana mamakin furucin daddyn. Ya ce, "Yauwa, bari na turo ma ita ku tafi." Haidar kasa amsawa yayi yana mamakin bawan Allah. Yana shiga ya ce, "Tashi ki fita." Ta miƙe ta ɗauki kular cincin ɗin ta miƙa wa Momi. Cikin tsawa mai firgitarwa ya ce, "Kar ki ajiye min wannan abin in dai daga gare ki ya fito." Zuwa yanzu zuciyar Ikram ta fusata, ta ɗauka ta huce da sauri tana ta ajiyar zuciya saboda kukan da take, sai da ta je bakin ƙofa ta jiyo ta kalle shi, ta yi murmushi ta ce, "Na fahimce ka yanzu Daddy, insha Allah ko a hanya ba za ka ƙara ganin wannan fuskar ba in dai ba kai ka buƙata ba ko bisa kuskure. Na gode sosai da karamcin da kai min domin ka kai ni inda ya dace da ni kuma aka san darajata, hakan ma ya wadatar Daddy." Ta juya ta ce, "Momi, sai wata rana." Ta sa kai za ta fita sai ga Abba zai shigo da gudunsa ya ƙaraso ta ce, "Har an tashi?" Tana ƙoƙarin goge hawayenta. Ya ce, "Faɗa muka yi yaya Ikram shine suka koro ni." Murmushi ta yi tana shafa kansa ta ce, "Ka dage Abba ka yi karatun da iyayenmu suke so ka ji, domin ka san hukuncin da zai iya biyo baya. Ina Al'amin? In ya dawo ka gaishe shi." Ta kama hanya ta fice. "Yaya, tafiya zaki?" Ta ce, "I Abba, sai wata rana." Tana ɗaga masa hannu. Da gudu ya taho zai bi bayanta. Daddynsu ya ce, "In ka bi ta sai na karya ka don ubanka." Dole ya ja ya tsaya yana hawaye. Bai san me yasa Daddy ya canza haka ba. Sai ka ce ba ya Ikram ɗinsu ba. Tana fita ta ce wa Haidar, "Mu tafi." Ta yi gaba, Haidar jikinsa ya sanyi. Duk rawar jikin nan da take da haka za su saka mata. Kular cincin ɗin ya gani, yana so ya ce me yasa bata ajiye ba. Haka kurum ya ji yana jin nauyin hakan. Mai napep ya tsayar musu suka shiga tana kuka. Dole ya sa hannunsa ya riƙo nata yana ɗan matsawa alamar ta yi shiru ta yi haƙuri. Bata ce da shi komai ba har suka zo gida. Ya ce, "Ki shiga sai na dawo, suna ta damuna da waya ne." Ɗaga masa kai kawai ta yi, ta fita ta je ciki ta buɗe ta shiga. Ko da ta shiga zubewa ta yi tana kuka mai cike da ƙuna sosai. Lalle bata yi ƙarya ba, yayi Haidar shine kaɗai gatanta bayan mahaliccinta. A fili ta furta, "Anya Daddy mahaifina ne? Akan wannan dalilin sai ya raba ni da ahalina?" Zuciyarta ta ce, "Ki buɗe sabuwar rayuwa Ikram, ki manta da komai, Allah yana tare da ke, ki jure komai, ki bi mijinki shine rayuwarki. Ki so shi, ku rufa wa juna asiri, ku haɗu ku taimaki junanku." Haka ta yi ta saƙawa da warwara har azahar ta yi ta je ta yi sallah. Ta fara tunanin girkin da za ta yi wa yayan nata. Tana zaune almajiri ya yi sallama. "Hajiya, da akwai aike ko ɗebo ruwa?" Ta ce, "Tsaya." Ta ɗauko kuɗi ta bashi ya siyo mata kayan fried rice da kankana da madara. Ta haɗa masa ita haɗaɗɗiya da watermelon juice. Ta gyara gidanta sosai sannan ta kuma aikensa ya siyo mata kabeji da karas da dankali da kokomba da lemon tsami da ƙwai da mai na ƙuli. Ta zo ta haɗa bama ta gida sannan ta haɗa coleslaw abinta tas gwanin ban sha'awa. Ta kammala har ta gama bai dawo ba, ga yamma na yi. Ta zauna tana tunanin za ta goge kowa da komai a cikin rayuwarta, ta rungumi mijinta domin shi ne a yanzu duniyarta. Sai da aka yi magarib ya dawo, shi har ga Allah baya so ya ganta a cikin damuwa, hankalinsa tashi zai yi domin bai ji daɗin abin da ya faru ba, kuma insha Allah sai ta zama abin da ba su taɓa tunani ba. Sallama yayi, ya ji ƙanshin turare, sai tashi yake. Take ji sanyi ya ratsa shi, ta amsa tana fitowa tana dariya tana cewa, "Sannu da zuwa yaya, ka yi dare yau." Tana farin ciki. So masu sauraro, a nan za mu dakata, sai mun haɗu a cikin shiri na gaba. Kada a manta da yin subscribe, like da comment da sharing zuwa ga abokan arziki.
A so ilimi yana da daɗi, to kar mu bari shirin ga ya wuce mu. Muradin Zuciya na YouTube. Muradin Zuciya sabon shiri daidai da zamani. Ilimantarwa da fadakarwa da nishaɗi a Whiteblood ta YouTube.